Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya ta bayyana aniyar ta na fara baiwa marasa aikin yi tallafi a ƙasar. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta fara gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. Hukumar NDLEA ta rufe asusun ajiyar kuɗi guda 107 na wasu ƙungiyoyi da ke safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar. Aƙalla mazauna ƙauyuka 10 ne a jihar Kaduna suka tsere daga muhallansu bisa yawaitar hare-haren 'yan bindiga. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 17 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tare, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta shirya tsaf domin fara biyan marasa aikin yi alawus-alawus duk wata a ƙasar. Gwamnatin za ta bayar da tallafin ne ga matasa da ke da shaidar kammala karatun digiri ko na NCE domin fitar da su daga halin ƙunci da suke ciki a ƙasar. Gwamnatin ta bayyana hakan ne ta bakin ministan kuɗi da tattalin arziki na ƙasa Wale Edun a ranar Litinin a birnin tarayya Abuja. Edun ya ce ya zuwa yanzu gwamnatin ta mayar da hankali ne akan tallafawa marasa ƙarfi a ƙasar domin fitar da su daga cikin halin ƙuncin rayuwa da suke ciki. Sannan ministan ya ƙara cewa shugaban ƙasa ya bayar da umarnin samar da kwamiti wanda zai kula da matasan da ba su da aikin yi da kuma sauran al'ummar ƙasar baki ɗaya. Edun ya ce nan ba da jimawa ba za a samar da tsarin bayar da tallafin bayan shugaban ƙasa ya bayar da umarnin gaggauta fitar da 'yan ƙasar daga cikin halin ƙunci da suke ciki. Ministan ya ƙara da cewa shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ne zai jagoranci kwamitin. A yau Talata ne ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta fara gudanar da zanga-zangar kwanaki 2 da ta ƙudiri aniyar tafiya a faɗin ƙasar a ranakun yau Talata da gobe Laraba. Ƙungiyar ta fara gudanar da zanga-zangar ne bisa halin ƙunci da matsin rayuwa da 'yan ƙasar ke fama da shi. Baya ga matsin rayuwa da 'yan ƙasar ke fuskanta, ƙungiyar ta kuma nuna damuwarta akan gazawar gwamnatin tarayya wajen aiwatar da yarjejeniyar da suka cimma a tsakanin ɓangarorin biyu tun a ranar 2 ga watan Oktoban 2023 bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. NLC ta fara zanga-zangar ne bayan cikar wa'adin kwanaki 14 da suka baiwa gwamnatin tarayyar domin ta ɗauki mataki akan halin da al'ummar ƙasar ke ciki. Ko da a jiya Litinin sai da ƙungiyar ta gudanar da wani zama tsakaninta da wakilan gwamnatin tarayya, inda aka gaza cimma matsaya tsakanin ɓangarorin biyu akan buƙatar da ƙungiyar take nema gwamnatin ta yi mata. A nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Katsina haɗin gwiwa da jami'an soji sun samu nasarar ceto mutane 10 da aka yi garkuwa da su a jihar. Jami'an sun kuma daƙile yunƙurin 'yan bindigar ne na kai hari tare da kuɓutar da mutane a ƙauyukan Kukar Babangida da titin 'Yan Gayya Fedir duka a jihar. Rahotanni sun bayyana cewa nasarar ta samu ne a ranar Lahadi a lokacin da gamayyar jami'an tsaron ke gudanar da sintiri da misalin ƙarfe 10 na dare. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Abubakar Aliyu ne ya tabbatar da samun nasarar ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Talata. Sannan sanarwar ta nuna yadda kwamishinan 'yan sandan jihar CP Aliyu Musa ya jinjina tare da yabawa jami'an bisa yadda suka samu nasarar akan 'yan ta'addar. Kwamishinan ya kuma buƙaci al'ummar jihar da su ci gaba da baiwa jami'an goyon baya da sauran hukumomin tsaro a jihar ta Katsina domin kawo ƙarshen 'yan bindiga. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV.
Za ku iya bibiye mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram akan Matashiya TV ko kuma Twitter at @matashiya, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai ko shirye-shiryen da muke kawo muku akan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin rabin ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin tsaya da kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin zamantakewar ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin sirrin ma'aurata wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma tso mu tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'yar cikin gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin ciki da gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa, zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin rayuwar masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin ana yi da kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rantsar da Olayinka Oladunje a matsayin kwamishinar hukumar ƙidaya ta ƙasa NPC. Shugaban ya rantsar da kwamishinan ne a fadarsa da ke birnin tarayya Abuja a ranar Litinin. Sabuwar kwamishinar hukumar ta ƙidaya a baya ta riƙe muƙamin kwamishinar ilimi da harkokin kasuwanci da haɗin gwiwa a jihar Legas. Bayan rantsar da kwamishinar, ta yi alƙawarin yin aiki tuƙuru da masu ruwa da tsaki domin gudanar da aiki yadda ya kamata. Kwamishinar ta ce za ta yi aiki ne tare da amfani da fasahar zamani da yin guda wato domin gudanar da aikin ƙidaya a ƙasar. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta gano wasu ƙungiyoyi da ke aikata laifuka daban-daban da kuma ƙwarewa da yin safarar miyagun ƙwayoyi a jihar Legas. Hukumar ta samu nasarar ne bayan wani sumame da na kwanaki 12 da jami'an hukumar suka gudanar, inda suka kama mambobin ƙungiyar tare da ƙwato kayan maye masu tarin yawa a filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke jihar Legas. Shugaban hukumar Birgediya Janar Muhammad Buba Marwa ne mai ritaya ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai da suka gudanar a jihar Legas.
Shugaban ya ƙara cewa daga cikin matakan da hukumar ta ɗauka akan mutanen da ake da hannu a cikin ƙungiyoyin sun haɗa da dakatar da asusun banki guda 107 mallakin mambobin ƙungiyoyin 11 bayan gano naira miliyan 119 a wasu asusun bankuna nasu. Buba ya ƙara cewa an kuma gano wasu gidaje da hotel da ke da alaƙa da wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyin, tare kuma da neman gwamnatin tarayya ta ƙwace gidajen. Sannan ya ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da su a gaban kotu domin yi musu hukunci. Marwa ya kuma bayyana cewa hukumar na ci gaba da ƙara ƙaimi da yaƙi da masu safarar miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar. Aƙalla mazauna ƙauyuka 10 ne suka tsere daga mahallansu bisa yawaitar hare-haren 'yan bindiga a cikin ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Daga cikin ƙauyukan da abin ya shafa sun haɗa da Sabon Gida, Anaba, Unguwar Salahu, Goberawa, Garu, Rafin Iwa, Gidan Idu, Unguwar Nazaza, Kunza da kuma Unguwar Magaji. Bayan tserewar mutanen sun fantsama ne garuruwan da ke da zaman lafiya a faɗin jihar ta Kaduna domin samun mafaka. Wani shugaban al'ummar yankin ƙauyen Malam Jafaru Unguwar Salahu ya bayyana cewa mutanen garuruwan sun zama 'yan gudun hijira a wasu garuruwan. Malam Jafaru ya yi kira ga gwamnati da ta kawo musu ɗauki domin kawar da 'yan bindiga daga ƙauyukan domin samun damar komawa gidajensu su ci gaba da gudanar da harkoki. Duka-duka a nan labaran ya zo ƙarshe. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, Hawa Shehu Adam ta sada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.